Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 22. Bari in ɗan yi wanka kana in yi bacci. Duk cikin yanayin nuni yayi maganar. Fahimta hakan ne yasa suka ce to. Ganin ya juya akalar wheelchair ɗin shi ya nufi ɗakin shi da aka gyara mishi kuma aka nuna mishi tun kafin ya dawo. Dan haka kai tsaye nufi falo. Ummi ce ta kalla yadda din tare da cewa, to kuma kana zaune. Gyara kwance shi tare da cewa, Ummi ai da kanshi yake yi wa kanshi komai. Ruwan wanka kuma Addarama ta haɗa mishi. Kusan a tare suka ce, har wankan? Kai ya kiɗa musu tare da cewa, har da sanya kaya da shirya kanshi da komai da komai yana wa kanshi. Wannan labari ya yi matuƙar sa su cikin tsananin farin ciki. Shi ko sai fitin yana shiga falon nashi wanda sassan ya ajiye zuciya ya dire. Bayan ya yi wanka ya shirin bacci, zuciyarsa cike da tunanin Zaliha. Ya gangaro da wheelchair ɗinsa daidai saitin gadon, ya samu ya daidaita ya kwanta bisa gadon. Ya sha juyi kafin ya samu da kyar bacci ya ɗauke sa. Ko a cikin baccin nasa kyakkyawar fuskar Zaliha ita ce ke zuwan masa, inda ya baccin cikin wani irin shauƙi. Washe gari da yamma kuwa, Alhaji Sani da Alhaji Kabir da kuma Alhaji Suleiman mahaifin Sham da Alhaji Adamu yayan Jabir suka zo duba jikin Saifuddin ɗin. Sosai ƙwarai ya ji daɗin ganin su, su ma sun ji daɗi sosai da suka tarar da jikin nasa da sauƙi. Nan suka ɗan taɓa hira inda kowane magana da nuni suke yi. Idan ba su gane ba kuma yakan rubuta musu a wayarsa sai ba su karanta. Sosai suka ɗan sha hira kafin daga bisani suka yi masa sallama. Ko da suka zo tafiya alkhairi mai yawa suka ba wa Ummi, dan sun san idan suka ba wa Saifuddin to ko sama da ƙasa za ta haɗi ba zai amsa ba. A wajen Ummu mako ba tsira suka yi ba, dan kafewa ta ce ba za su amsa ba. Da kira Alhaji Sani ya sanya Ummi ta amsa, inda ya mata tuni da cewa ba kyau mai da hannun kyauta baya. Ba dan Ummi ta so ba haka ta amsa kana ta yi musu godiya. Wayar Hayatuddin da ke ajiye akan kujerar falon ne ke ta tsuwa, alamun shigowar kira, sai dai har ta katse ba a ɗauka ba. Hayatuddin da ke cikin kicin ya fito da gudu hannunsa ɗauke da wani dogon tsinke, wanda cikinsa ke sakale daga sashen nama sai tururi yake, da alama yanzu aka gasa naman. Saura kiris wayar ta ɗinki ya ɗauka tare da karawa a kunnensa. Cikin yanayi na ɗan faɗa ta ce, sai kuma ka ga dama kafin ka amsa wayata? Dariya Hayatuddin ya tare da cewa, ya haƙuri likita ina kicin ne. Murmushi Amina da ke zaune akan kujera ta yi tare da gyara zamanta. Kwaɗayi kawai me kai ka kicin? Hash ya ce dan zafin naman da ya ji a lokacin da ya kai shi bakin shi. Jin tana dariya ne ya sa shi cewa nama ne Ummi na ta gasa mu shine nake dan taɓi. Wafa ta tare da cewa ni ba wannan ba ya jikin Hamma Saifuddin. Eh dai na ji jikin Hamma Saifuddin da sauƙi sosai dan yanzu haka ma muna gida. Da jiya kika kira ma wata da kin zo kin duba shi dan muna Abuja. Idanu Amina ta zaro tare da cewa wai kana nufin ya tabbata kun dawo Najeriya? Kuma wai ma har jiya kun sauka Abuja shine baka kira ni ka sanar da ni ba? Dariya Hayatuddin ne tare da cewa ga zahiri kuwa muna magana da ke da namban Najeriya? Cikin jin haushi ta ce tun shekaran jiya nake ta kira nambar ka ta Indiya ba ta shiga. Sai kawai yanzu kamar da wasa na ce bari in gwada MTN ɗinka. Gaskiya Hayatuddin baka kyauta min ba wallahi. Cikin tauna nama ya ce tuba nake likita. Ai ban san kina da buƙatar ganin kyakkyawan hamman nawa ba. Cikin haushin rashin sanin dawowarsa da bata yi ba ta ce har sai na faɗa ma ne sannan zaka sani? Ni dai ba wannan mun yi faɗa. Dariya sosai Hayatuddin ya tare da cewa ki haƙuri bokan Turai. Ni dai ai na ce maka mun yi faɗa ko? Dariya sosai Hayatuddin yayi. Ummi da ke tsaye a bayansa ne ta ƙaraso cikin falon. Duban su dai tare da cewa kai kuma kai da waye kake waya haka? Murmushi ya tare da cewa Amina ce fa Ummi. Wannan nurse ɗin da ta kula da Hamma Saifuddin lokacin da muke Abuja. To shine fa yanzu da ta kira nake shaida mata dawowar mu. Shine wai har ta yi fushi da ji muka sauka Abuja ban ga mata ta je ta duba jikin shi ba. Murmushi dai cikin tsananin jin daɗi tana matuƙar son duk wani mai son Saifuddin ɗinta. Murmushi kawai Ummi ta kuma yi tare da zama akan kujera kana ta mai da hankalin daga TV inda Sunna TV ke haskawa azum Malam Isa Ali Pantami. Yau tunda ta zo wajen aikin nasu fuskar ta ɗore take ta mau, sam ta kasa sakin fuska ga kowa, wanda hakan ya matuƙar bawa abokan aikin nata mamaki. Don ko sun san ba haka take ba, ita ta kowa ce, sannan ita ɗin mai yawan fara'a ce, saɓanin yau da suka ga ta tsuke fuska. Fito ta daga ɗakin gabatar da shirye-shirye kenan, inda ta gabatar da shirinta na mashakata. Kai tsaye ɗakin hutawa ta nufa, inda a nan ta bar jakarta har ma da wayarta. Ko da ta shiga cikin ɗakin kan wata kujera ta zauna tare da ɗaukan jakarta. Zip ɗin ta zuge kana ta ciro wayarta. Fomis call ta iske a cikin wayar, wanda kuma duk daga Abdulsalam ne. Tsaki ta tare da kunna datan wayar da ta shiga Instagram. Rabil ne ya fara turo ƙofar ɗakin ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Can ƙasan makoshi ta amsa masa sallama ba tare da ta ɗago kanta ta kalle shi ba. A sanyaye ta koya ƙaraso zuwa inda take, kan wata kujera da ke fesin wanda take ya zauna. Murya a sanyaye ya kira sunanta. Zaliha. Bata amsa shi ba haka kuma bata ɗago kai ta kalle shi ba. Ganin haka ya sanya shi sauƙi ajiyar zuciya. Kansa ya ɗan langwaɓar gefe guda cike da tsananin shauƙin mayen soyayyar da ya ce, Dan Allah MBS dubu, ki saurare ni mana. Ashe shikenan dan zuciyata ta kamu da soyayya ki ta yi laifi? Dan Allah Zaliha ki yi haƙuri ki fahimci irin san da nake miki. Wallahi ina son ki. Ina miki san da ni kaina ban san adadin sa ba. Rasa ki daidai yake da daidaicewar tunanina. Ina son ki Zaliha. Dan Allah ki amshi soyayyata. Tsananin rauni da damuwar da yake ciki ne bayyana ƙarara akan muryarsa. Idanun ta limshe tare da cizon labbanta waɗanda suka sha pink lipstick. Jin kalaman nasa take tamkar saukar ruwan zafi a fatar jikinta. Waye zai fahimce ta? Wane ne zai gane me take ji a zuciyarta? Tabbas da a ce mazan da suke kawo kansu gare ta da sunan soyayya sun san me take ji a cikin ranta. Tabbas da zuwa yanzu sun ƙyale ta haka nan ta huta. Tana matuƙar ganin kimar Rabil saboda ko ba komai abokin aikinta ne. Kuma.
Kuma suna shiri sosai don yana da abin dariya. Tamkar abokin wasan ta haka suke. Amma yanzu furta mata kalmar so da ya sanya ta ji gaba ɗaya ba ta kusan ganin sa. Burinta yanzu shine kowa ya fahimci irin halin da take cikin tsananin soyayya da ke cinta a zuciya. Ganin yadda ta rintsa idanunta ne ya sanya Rabil kiran sunanta, murya a tausashe ce, "Ba laifi na ba ne Zaliha, dan Allah karki tsane ni. Laifin zuciya da ruhina ne da suka matuƙar kamuwa da soyayya ki a raina. Please and please ki amshi soyayyata. Ki amshi soyayyata ko zan samu sauƙin abin da nake ji a zuciyata." Tuni idanun Rabil sun cika tab da ƙwalla. Ji yake kamar ya jawo ta jikinsa ya hugging ɗinta, sannan ya sa ta ta amsa masa soyayyarsa. Idanunta da suka kaɗa suka jawur ta buɗe tare da watsa masa su. Sai da Joni yarar a jikinsa, cikin dakiya tare da ƙuna zuciya ta buɗe shi murya a sarƙafa ta ce, "Dan Allah Rabil na ce ka tafi ka bani waje. Dan Allah Rabil na ce ka ƙyale ni, dan Allah ka bani na huta. Kana ta faɗin kana sona, kana sona, na tausaya maka. Kai ka san niyya nake ji a cikin dawo zuciyar? Doji ne ke tamkar zan mutu in bar duniya in ban same shi ba. Har yanzu ina mutunta ka a matsayinka na abokin aikina, saboda haka kana da sauran damar da zaka janye batun soyayya a gare ni. Bana son ka Rabil, bana kuma tunanin zan so ka ko a nan gaba." Miƙewa tsaye ta tare da ɗaukar jakarta da nufin hanyar fita daga ɗakin. Sunan Rabil ya shiga kira, amma san bata tsaya ba balle ta wayo ta kalle shi, haka ta fice daga cikin ɗakin. Idanu Rabil ya rintsi sai ga hawaye sun biyo kan kuncinsa. Ya zai da matsanancin son Zaliha da yake yi? Ta ya zai so rarrashin zuciyarsa akan takuwar da Zaliha? Kansa ya kifa akan ɗan madaidaicin tebul ɗin da ke gabansa, yana mai jin wutar soyayya tana ƙara kunnuwa a cikin zuciyarsa. Ita kuwa Zaliha kai tsaye motar ta shiga, ta yi mata ki tare da yin rabas. Mai gadi ne wangale mata gate ɗin fita daga cikin gidan rediyon nasa na Vision FM. Gudu take sosai akan titi, gaba ɗaya komai ya cakuɗe mata waje ɗaya. Ko ina ta sanya kanta ba ta jin daɗi. Gida babu daɗi, haka wajen aiki babu daɗi. Ko ina ta kutsa zancen aure ake mata kamar ita ɗaya ce budurwa a duniya. Hannunta ta sanya ta bige sitiyarin motar ta da ƙarfi tare da ɗan sakin sautin kukanta. Kuka take yi ƙas-ƙas har ta shishshika. Kai tsaye unguwar sarki ta nufa, hanyar da zai sada ta da shagon AA Aliyu Pharmacy. A daidai wajen, a daidai lokacin kamar wannan rana, a nan ta tsaye da motar ta tare da zuwa ƙofar shagon AA Aliyu Pharmacy ɗin ido. Daidai inda ta fara ganin sa ta sauke idanunta. Sannan hankali ta suma ganin tamkar a lokacin ne abubuwan da suka wakana tsakanin suke faruwa. Limshe idanun ta yi tare da sakin sautin kukan da ya fito fili. Cikin magagin soyayya da ta rufe mata ido ta ce, "Ina kake? Ina ka tafi gaban zuciyata cikin tsananin kewa da begenka? Kai ne mafarkina, haka kuma kai ne zahirina. Ko ba da ni ba ko dan zuciya da ka dasa wa soyayyarka a cikinta, dan Allah ka bayyana a gare ni na ganka. Kowa yana min kallon zautacciya wacce take son gaibu, wasu suna faɗin cewa kai ba mutum ba ne. Ka fito ka nuna musu cewa kai mutum ne kamar kowa. Ka zo gare ni, ina tsananin buƙatar ka a yanzu fiye da waccan rana. Dan Allah ka zo gare ni." Kuka take sosai tare da kifa kanta a jikin sitiyarin motar. Wani irin zugi zuciya take mata yayin da idanun take ƙoƙarin rufewa. Kuka ta sosai har sai da wani irin azababban ciwon kai ya rufe ta. Kafin ta zaro hankacin daga cikin jakarta ta shiga share fuskarta, wacce ta yi dama-dama da hawaye. Sake duban ƙofar shagon ta yi, sai kuma ga wasu hawayen na sake saukowa daga cikin idanunta. Daidai lokacin ne wani matashin saurayi ya shiga kukkulle ƙofofin shaguna yana sa musu kwaɗo. Kasancewa ana ta kiraye-kirayen sallah, saboda haka za su je su yi sallah. Ganin cewa sun rufe shagunan su ne, sannan da daidai jama'ar da ke wajen na tafiya zuwa masallaci. Hakan yasa cikin rashin kuzari ta tada motar tata. A yanzu kam a hankali take tafiya da motar, kasancewa gaba ɗaya jikinta yayi weak, ga wani irin zazzaɓi da ciwon kai da suka kawo mata shafka lokaci guda. Alhamdulillah, yau kwanan Saifuddin 3 da dawowa Najeriya, inda a cikin kwanaki 3 nan sauƙi kullum ƙara samuwa yake ga Saifuddin, yana mai cigaba da shan sabbin magungunan da aka loda mishi. Sannan kuma a cikin kwanakin gidan nasu kullum cikin karɓar bakuncin mutane da ke zuwa gaisuwa yake. Ranar yau ta kasance Laraba, kuma yau ne ranar da Isa ke sanar da Saifuddin cewa Zaliha za ta zo gidan nasu na nakasassu don gudanar da shirinta mai suna Babu Nakasashe Sai Rago. Hakan yasa tun safe yau Saifuddin ya tashi yana jin kansa cikin wani irin shauki yayin da yake jin zuciyarsa wasai. Bangaren Zaliha kuwa kwana 2 kenan yau bata je aiki ba sakamakon ɗan jinya da ta yi. Amma yanzu alhamdulillah jikin nata yayi sauƙi sosai yayin da kullum Aunty Libni ke ƙara kwantar mata da hankali. Haka yau ta tashi tana mai jin faɗuwar gaba yayin da take jin zuciya tana tsinkewa akai-akai. Haka dai ta kawar da duk wani abu da take ji, ta shiga shirya kanta don zuwa gabatar da shirinta. Fitowarsa daga wanka kenan ya shirya cikin wata da kake shadda mai kyau da tsadar gaske wacce take da kalan sky blue. Sosai shaddar ta amshi jikinsa inda ta dace da farar fatarsa. Cikin yaba da kyan da ya Raihana ta ce, "Hamma wallahi kai kyau sosai." Murmushi ya mata tare da yi mata alama kan cewa ya gode. Hayatuddin ku cikin azarbaɓi ya ciro wayarsa, hoto ya shiga ɗaukan Hamman nasa yana cewa ya samu nasawa a status da kuma Instagram. Har bakin mota Hayatuddin ya raka Hamman nasa, yayin da da kansa ya sauka akan kujerarsa ya shiga cikin tsalilin motarsa kiran Mercedes Benz. A gidan baya ya zauna sannan Hayatuddin ya sami wheelchair ɗin shi a boot ɗin shi, yayin da Sule direba ke tuƙa sa. Turaren da ke rikita maza ta fesa tare da ɗauka haɗaɗɗiyar jaka hannunta. Wai ta riƙe a hannun tare da makullin motarta, kana tana ba hanyar fita daga cikin ɗakin. Cikin nutsuwa take taku kwas-kwas har ta kawo cikin falon mahaifiyarta. Mama da ke zaune ta haɗe fuska tana ganin Zaliha ta jiranta ya saki. Kallon Zaliha ta shige tana mai godewa Allah da ya bata wannan kyakkyawar yarinyar. Lalle Zaliha na da kyau irin na gaban kwatanci. Cikin nutsuwa Zaliha ta dubi maman nata tare da cewa, "Mama, ni zan je Jonah Port sai na dawo." Tsaki maman ta tare sake duban Zaliha. Za ta iya rantsuwa kyawun da Zaliha ta yi na daban ne, amma abin haushi wai ba wajen wani hamshakin biloniya za ta je ba, wai gidan nakasassu za ta je. Cike da ɓacin rai mama ta ce, "Yanzu akan zuwa wajen wa'ancan makafin da guragun ne zaki caɓa ado?
Kamar wata mai zuwa gasar kyau na duniya. Baki Zaliha ta turo tare da shagwabe fuska za ta yi magana kenan mama ta ce, "Da Allah ni bace min da gani. Ai dai wannan banzan aikin naki ne kin kusa daina shi, don ko na tabbata Abdulsalam ba zai bari ki cigaba da wannan aikin ba. Dan shi a wajensa na san aikin nan kaskantacce ne." Murmushi kawai Zaliha ta yi tare da saka ta fice daga falon. Da kallon maman nata ta bi ta, a ranta tana mai jin wani sabon buri na ƙara ɗarsuwa a zuciyarta. Dan a yanzu tunaninta ya fara haurawa sama. Dan kuwa har Abdulsalam ɗin ma tana ga Zaliha ta zarce ajinsa. Ita kuwa Zaliha tana fita ta yi kicibis da ya Habu. Cikin haɗa fuska ya ce, "Kina dai sanar da haramun ne in mace baliga za ta fita ta zabga irin wannan turaren naki mai shegen kamshi. Na hana ki ya fa irga, amma da yake kunnen ƙashi gare kin ki bari ko?" Ya ƙara shi magana cikin zaro mata ido. Cikin yara wurwure ido ta ce, "Ya Habu, ba zan sake ba." Ofa yayi kana ya wuce cikin gida. Motar da ta shige mai gadi ya buɗe mata gate ɗin gidan, ta cilla motar ta kan titi. Cikin nutsuwa take murza stiyarin motar tata, yayin da daddaɗan ƙamshin turaren ta ya cika gaba ɗaya motar. Hancin motar ta ne kunno kai cikin gidan nakasassun, inda ta tsere motar a parking lot. Daga can wani babban falo kuwa, nakasassu ne a ciki sun shirya tsaf suna jiran zuwanta. Cikin nutsuwa take takunta kwas-kwas yayin da takun takalminta ke ba da wani sauti. Saura bai fita ku uku ba ta samu kanta cikin babban falon, ta ji wani irin faɗuwar gaba ya riske ta. Addu'a ɗauke a bakinta ta sanya kafarta cikin falon. Mutanen da ke zaune da waɗanda ke gani da waɗanda ba sa gani sun shaida zuwanta. Waɗanda ba sa ji kuwa hancinsu ne sanar masa da zuwanta ta hanyar shakar da daɗin ƙamshinta. Isaac ne ya shigo cikin falon fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya ce, "Sannan ki da zuwa, Hajiya Zaliha." Murmushi ne ya faɗaɗa akan fuskar Zaliha cike da kulawa ta ce, "Yau Malam Isaac, ya fama da jama'a?" Da alhamdulillah ya amsa mata lokacin da yake ƙoƙarin zama akan kujera tare da gyara rikon da system ɗin shi da wayar shi. Sosai kwasan Isaac ke burge ta saboda yana aiwatar da komai nasa tamkar wanda yake gani. Yau da wani gurgu za ta gudanar da shirin nata, don haka tun ta fara ƙoƙarin so yi masa tambayoyi, kamar yadda tsarin shirin nata ya zo da shi. Ko minti 10 ba a yi da fara shirin ba, a hankali ta ji wani irin ni'imtaccen iska na ratsa ko ina da ke jikinta. Limshe idanun ta yi sakamakon wani irin daddaɗin ƙamshi da ta ji ya ratsa cikin hancinta. Wani irin mimmiƙewa ta ji tsikar jikinta yayi. Wani irin sanyi mai daɗi ta ji ya kusanto ta tamkar wanda ake horo sa. Hakan ya sanya a kasalance ta kai duban daga inda take jin tamkar ta nan sanyi yake fitowa. A daidai lokacin shi kuma ya shigo cikin wajen. Zaune yake akan kekensa, fuskarsa na fitar da annuri haɗi da ƙyallin kyau. Wani irin duka da harbawa zuciyar Zaliha ta yi, yayin da ta kafe sa da idanunta masu rikita maza. Cikin nutsuwa yake sarrafa keken nasa, wanda kuɗinsa kaɗai ya isa ya siyi gida. Sam ya kasa ɗauke kyawawan idanunsa daga kan kyakkyawar fuskar da ya jima yana bege da san gani. Wani irin yawu Zaliha ta haɗiye wanda ya tsaya mata a maƙoshi. Za ta iya rantsewa bayan mutumin da ya taimake ta, ba ta taɓa ganin kyakkyawa a duniya ba bayan wannan mutumin da ke zaune akan kekensa. Cikin tsananin dauriya ta kama ajinta, ba wai don ta ƙoshi da kallonsa ba, ta kawar da idanunta gefe. Ƙarasuwa cikin babban falon yin tare da tsayawa a daidai inda Isaka yake zaune. A fakaice ta lalle ko take kallon fararen yatsun hannun shi da yake ta musaba da mutanen nasu da suka kiwo shi tamkar sarki a fadarsa. Kamshin sa kaɗai ya sanya Isaka gane sa. Dan ya ɗauki waya sai ya rubuta masa sako kamar haka: "Ga fa Zaliha nan tana gudanar da shirinta, wani sati da kai za a yi." Murmushi kawai Saifuddin ya tare da yi wa abokin nasa rubutu inda ya ce, "Allah ya kai mu." Kana shi ko Ishaq ya gyara zama tare da cewa, "Zaliha, ga abokina kurman nan da na gaya miki na je inda ya duba shi da jiki." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ayya." Shiru ya tare da kafe ta da idanunsa, kowane motsi za ta da bugun zuciyarsa yake tafiya. Amma da yake ya iya sarrafa kanshi babu mai ganewa, sai ita da take jin ƙwayar kyawun idanun shi na yawo a surar jikinta. Hakan ya sa gaba ɗaya nutsuwar ta ce ta yi ƙaura daga jikinta. Cikin rashin kuzarin da ya zo ya lulluɓe ta haka take gudanar da shirin. Dan dago da idanun ta da nisa ta kallon shi, ƙarfi idanun suka haɗe da na juna. Da sauri ta ƙasa da kanta sakamakon wani irin shock da ta ji a cikin jikinta. Gaba ɗaya ta ji wani abu na ɗarkafe ƙwayan idanunta. Bayan kamar minti 7 ta sake ɗago kanta don ta dube sa. Still idanunsu ne ya sake sarƙewa a cikin na juna. Sake yin ƙasa da kanta ta yi a ranta tana cewa, "Na shiga uku, waye wannan kuma ne da ya zo hana ni sukuni? Irin wannan kallo sai ka ce mai hegin gurgu mai jajayen kunnuwa. Dama ai an ce gurgu ya fi mai kafa iya shege." Bayan kamar mintuna 8 a hankali ta sake ɗago kanta. Har yanzu dai kallon ta yake baya ko kiftawa, sai dai ya rage girman idanun nashi. Dan jimte tare da yin magana zuci. "Oke, tsaurin ido ko? Tam zan yi maganin ka yanzu." Kana ita ma ta tattaro tsaurin idanta da jarumta, ta tsaye da ƙwayar idanunta a nashi ƙwayar idanun. Dip, dip ta ci zuciya tana bugawa da ƙarfi da ƙarfi kuma da sauri. Wani irin kwarjini da haɓa fuskar shi da surar shi suka cika mata idanu. Cikin saƙon ɗaya ta janye idanunta cikin idanun shi. Da sauri ta maida su akan su kansa zuwa gefen sashen shi. Ganin mai ɗauke nasa idanun daga cikin nata bai sanya ta sakar masa harara. Wani irin dariya ne ya kama Saifuddin, dan sosai hakan da ta yi ya ƙara wa fuskar ta kyau. Limshe idanun sai yana jin wani abu ya ɗarkafe gaban zuciyar shi. A daddafa haka Zaliha ta gama gabatar da shirinta, inda gaba ɗaya kallon da Saifuddin ke mata ya dagula mata lissafi. Ita kan ba ta son yawan kallo, musamman ma idan ya kafe ta da ido kamar zai cinye ta. Kuma idanun nashi wani haiba suke da shi na musamman. A hankali ta ja gajeren tsaki tare da kallon shi a fakaice kana ta ce, "Maye ka ci kanka." Ido ya limshe a hankali dan ya gane me ta faɗa mishi. Ita kuwa hararar shi ta kuma yi kana ta ci gaba da aikinta. Shi kuwa Saifuddin cikin limshe ido da shaƙar sassanyen iskar AC mai cike da kamshi a ran shi ya ce, "Ba zan ci kaina ba insha Allah, ke dai zan ci." Sake ɗago idanunsa ya watsa mata su. Ita kuwa Zaliha da ke ta ƙoƙarin tattara kayan aikinta ta turo ɗan ƙaramin bakin ta gaba.
Duk da cewa ba kallonsa take ba, amma tabbas tana jin idanunsa na yawo a jikinta. Tana gama haɗa kayan aikin nata ta ɗan ɗago da kanta. Ai kuwa idanunsa ne ya sake sarƙafewa a cikin na juna. Anya wannan ba maye ba ne? Ta kuma faɗa cikin ƙasa-ƙasa da murya. Tana mai wurga masa harara da kyawawan idanunta. Lumshe idanunsa ya tare da dafe saitin zuciyarsa da ke bugu. Tabbas yau ya samu nutsuwa irin wacce jima bai samu ba. Ba kuma yake tafiya da hankalinsa ba face inda take kaɗa idanunta wajen hararsa. Harshe ya sanya ɗan lashe jajayen leɓɓansa. Yana ji a jikinsa ina ma da yana da damar da zai kusanto ta gare sa. Tabbas da ya jawo ta jikinsa yayi wa wannan bakin tsiwon nata shan tantan. Jika ta tara ta yi a bisa kafaɗarta tare da kai dubanta ga jama'ar da ke gabanta. Sallama ta yi musu akan cewa za ta wuce. Cikin takunta da ke matuƙar ɗaukar hankalin maza ta tako har zuwa inda Ishaq yake. Ƙarasowar ta gare sa daidai da kusan ɗaukewar numfashinsa, sakamakon da daɗin ƙamshinta da ya samu cakuɗa da numfashinsa. Cikin wani irin kasala ya limshe kyawawan idanunsa. Saura bai wuce taku huɗu ta ƙaraso gare su ba ta tsaya cak tare da yin ƙasa da kanta. San ba ta jin za ta iya kallon cikin idanun Saifuddin, don wata azababbiyar fitina take hangowa a cikin ƙwayar idanun shi mai kama da magana ɗisu. Haiba da kwarjinin sa yana sa zuciyarta cikin wani yanayi. Hakanan ƙarasowar ta gare sa ya haifar mata da faɗuwar gaba yayin da ƙirjinta ke duka da sauri da sauri. Cikin tausasa murya ta dubi Ishaq da ke faman murmushi kamar yana ganin ta. Malam Ishaq, ni zan wuce, sai kuma idan mun sake haɗuwa wani satin idan Allah ya kai mu. Murmushin da ke kan fuskar Ishaq ne ya faɗaɗa, inda ya sanya hannunsa ya dafa kafaɗin Saifuddin cike da ƙaunar Saifuddin ɗin ya ce, "To bari ne miki rakiya, Malama Zaliha. Amma fa wani sati ki shirya, don kuwa baƙonki na musamman ne, abokina Saifuddin kenan." Wani irin ululun bakin ciki ne da ke zuciyar Zaliha. Cike da haushinsa ta ɗago fararen idan ta watsa masa harara, inda still ta kama sai na kallanta. "Na sani ai daman kallo na kake maye kawai." Ta faɗa cikin ƙasan makoshi tana mai mamula ɗan bakinta. Murmushin da ya ƙara bayyana zallan kyau da kwarjinin sa yi. Sai ya fahimci me take faɗa, cikin ransa ya ce, "Za ku yi kisan ni mai ne na gaske duk da kika shigo hannuna." Sai ya gyara zaman jakarta akan kafaɗar ta yi, inda ta juya cikin takunta mai ɗauke da nutsuwa ta nufi hanyar da zai fitar da ita daga cikin falon. Tare da Isaac suka jera suna tafiya suna ɗan taɓa hira sama-sama. Sam idan ka ga Isaac ba za ka yi tunanin makaho ba ne. Da wani irin kallon so haɗi da shauƙi tare da zallan ƙauna Saifuddin ya bi ta. Komai nata abin burgewa ne. Sannan hankali gaba ɗayan mutanen da ke cikin falon suka soma watsewa, kowa ya kama gabansa. Har bakin mota ta Isaac ya raka ta, inda sosai ta ji daɗin rakiyar tasa. Cikin muryar da ke nuna jin daɗin rakiyar tasa ta ce, "Godiya dubu, Malam Ishaq." Murmushi Ishaq yi tare da cewa, "To Malama Zaliha, ki gaida mutanen gida." Da to ta amsa masa, kana ya juya ya koma inda ya ba abokinsa Saifuddin. Murfin motar ta buɗe ta shiga tare da murza mata ki. Daidai ta tsayo motar ta ta yi, cikin tuƙi mai ɗauke da nutsuwa ta fice daga cikin harabar ofishin ƙungiyar ta Jinapol. Cikin salo da ke murza kansa tiyarin motar tata. Tunaninsa ne faɗo cikin ranta. Hakan ya sa ta saki wani ɗan siririn tsaki tare da yin kwafa, cike da jin haushin irin kallon da ya dinga yi mata. Ta murguɗa baki tare da yin gunguni a cikin ranta, inda ta ce mutum gurgu sannan kurma amma sai shegen sa ido. Na wanda aka ce gurgu kafin mai kafa iya shege. Ta faɗi haka a daidai lokacin da take shan wata kwana. Isaac na dawowa falon ya iske Saifuddin wanda ke zaune cikin matsananciyar shauƙinta. Hannayen Saifuddin ɗin Isaac ya riƙo cikin nutsuwa ya ce, "Saifuddin, kaga Zaliha ko? Tana da kirki sosai sannan akwai nutsuwa a tattare da ita. Sam kyawun ta bai sa ta yin ɗagawa ba." Murmushi Saifuddin ya tare da jawo wayarsa daga cikin aljihu, inda ya rubuta wa Isaac sako kamar haka. "Na yaba da hankalinta matuƙa Isaac, saboda haka ne ma na zaɓe ta a matsayin mata aure na uwar ‘'ya'yana in Allah ya yarda. Ba dama na ce maka na samu mata aure." Waro idanu Isaac ya bayan ya gama sauraron wayarsa, inda ta karanta masa gaba ɗaya abin da Saifuddin ɗin ya rubuta. Cikin tsananin mamaki ya ce, "Wai kana nufin Zaliha?" Still murmushi Saifuddin ya da rubuta cewa, "Ina son ta Isaac, hakika ina tsananin son ta. Har ma ina jin kowane bugu na zuciyata tare da zallar soyayyar ta yake tafiya. Ina so na aure ta. Isaac, tun sanda na fara ganin ta santa ya zame min abokin rayuwa. Shi yasa kullum muka yi magana da kai sai na tambaye ka ita da lafiyarta." Ko da Isaac ya gama sauraron batun, wani irin tsananin farin ciki ne lulluɓe sa. Hakika baya gani da ido amma yana gani da zuciya. Kuma da zuciyarsa ta gama karanta masa kyawawan halayyarta da kuma nagarta irin na Zaliha. Tabbas zai so abokinsa Saifuddin samu mace irin Zaliha a matsayin mata. Cikin jin daɗi tare da san ƙarfafawa Saifuddin gwiwa Isaac ya ce, "Na ji daɗi Saifuddin, kuma zan fi kowa so da muradin kasantuwa aurenku da Zaliha. Sai dai kuma ba za mu yi gaban kanmu ba. Zai fi kyau mu fara sanar da manya, dan ba za mu je haka kawai ba sai da ƙarfin mu. Ma'ana sai mun samu amincewar manyanta. Tabbas a yanda na san Zaliha na san tana da nagarta kuma za ta so ka." Ya ƙara shi magana cikin karsashi domin su ba su sa su cewa nakasarsa za ta zame musu kasawa ba. Bare ta hana su neman duk wani abin da mai cikakkiyar halitta zai nema. Kuma Isaac bai san dakon san da ke ran Zaliha ba. Wani irin ƙwarin gwiwa kalaman Isaac suka ƙara wa Saifuddin. Nan suka ci gaba da tattaunawa tsakaninsu ta hanyar gudanar da text message. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Duba da jinkiri da aka samu a baya da kuma fashin da ne muku a shekaran jiya. Na so a gobe Juma'a ma in kawo muku labari, to amma wata tafiya ta kama ni a goben wanda ba ni da tabbacin cewa labarin zai iya zuwa a goben. Idan har na samu dama zan kawo muku labarin a gobe, in ban samu dama kuma sai mu bashi a hutu kamar yadda kuka saba. Mu kasance da ku a gobe ko jibi inda zan kawo kashi na 23. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.